Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Rayuwar Maryama. Tana tafiya Maryama ta farka a barci take kuka. Nan Inna Sarai ta sami inuwa ta zauna, ta sako ta daga bayan ta zuba mata madara a fida ta bata ta sha ta ƙoshi. Nan yarinya take watsa kafa har da dariya kuda. Inna Sarai ta ɗaga ta take mata rawa, nan sai ta ji farin ciki da Maryamu ta samu madarar da ta sha. Nan take ta ji bata jin yunwar da take ji, dan a yau ko ruwa bata saka a bakinta ba. Gashi yanzu har la'asar ta yi, ita kuma ko sallah azhar ba ta yi ba. Tana cikin tafiya har ta iso wata riga, sai dan ga bukkoki nan tana hangowa. Ta ƙarasa wani gida da ya fi kusa. Assalamu alaikum, ta faɗa lokacin da ke tsaye daga jikin wani kara da aka tara shi gefe guda. Wa alaikum assalam, lale marhabin, cewar wata mata da ta fito daga cikin wani ɗaki. Yauwa, in ji Inna Sarai. Sannu baƙuwa, ƙara so mana, matar ta faɗa tana karkaɗe tabarma kaba domin ta shimfiɗa wa Inna Sarai. To, Inna Sarai ta ce, zauna ga guri. Yauwa, na gode, ta faɗa tana mai zaunawa akan tabarmar da aka shimfiɗa mata. Matar ta kawo mata ruwa mai sanyi na randa a kofin silba ta ajiye mata. Bismillah, ga ruwa. Na gode, Inna Sarai ta faɗa yayin da ta ɗauki kofin silba ta yi bismillah ta kafa kai ta sha. Bayan ta sha ruwan nan suka shiga gaggaisawa duk cikin yaren Fulatanci. A nan Inna Sarai take ci matar, daman hanya ce ta biyo da ni. Dan Allah zan yi sallah. Ba komai wallahi, ga butar ƙarfe mai cike da ruwa, sannan ta nuna mata ban ɗaki. Inna Sarai ta kama ruwa ta yi alwala ta gabatar da sallolinta. Matar nan ta kawo mata kwanon silba da kuma ƙwarya da aka rufe da faifai. Baiwar Allah, ga abinci. To har da wahala kuma, Inna Sarai ta faɗa tana murmushi. Wallahi ba komai, ai na ga alama ba a kusa kike ba, dan da alama kin sha tafiya. Na ku gode da karramawa wallahi, Allah ya biya ki. Amin amin. Haka Inna Sarai ta buɗe kwanon silban nan, ɗan wake ne da mai da yaji, sai kuma fura a ƙwaryar nan. Ta ci ta ƙoshi ta sha fura, dan ba ta yi kanta fulako ba, domin idan ta yi fulako ma ba ta da abin da za ta ci in ta je gida. Bayan ta gama ta ƙara yi wa matar godiya bisa karamcin da ta mata, sannan ta mata sallama ta tashi za ta fita. Ita kuma ta rakota suna hira kamar da sun saba. Yarinyar nan jikar ki ce kika taho da ita? Matar take tambaye ta. Eh, jika ta ce, amma marainiya ce, ba uwa ba uba. Allah sarki, ta faɗa cikin nuna tausayawa. Ta rakota bakin hanya ta juya ta tafi. Inna Sarai ta ci gaba da tafiya kenan, sai ga mashin ya taho, ta koma gefe da niyyar ratsewa, sai ta ji an ce Inna. Dagowar da za ta yi sai ta ga mijin Lantana na an baban Auwalu, sai ya tsaya domin su gaisa. Ta ce ina wunin ku, lafiya lau, suka amsa a tare. To wa nake gani kamar Sarai? Mutumin nan na bayan mashin ɗin ya faɗa. Ni ce Malam Audu. Lallai saduwa ta yi waya, cewar Malam Audu yana sakowa daga bayan mashin. Gaskiya dai daman kana nan. Wallahi ina nan, kawai dai ina can Kaduna inda nake cirani, dan bana shekara ta kusan 7 ban zo ganin gida ba, kuma ban sati 2 da dawowa ba. Allah sarki, ni in ce ka daɗe baka kewaye wajen namu ba, cewar Inna Sarai. Daman ina sanya ran kafin in koma nan da sati 2 zan ziyarce ku, Malam Audu ya faɗa. Allah sarki, Allah ya kai mu, amin. Ta inna daga can gidan kike ne? Baban Auwalu ya tambaye ta. Eh, ta bashi amsa a gajarce. To madalla, amma inna ina ganin ki haƙura da zuwa wajen Lantana haka, domin wahalar ta yi yawa wallahi, domin ba canja za ta yi ba. Ai daga yanzu ba zan ƙara zuwa ba. Yauwa inna, dan lokacin da na je na ce ki ba mu yarinyar nan in an yi bakwai, baki ga cin mutuncin da ta mun ba, wai na je na tambayi yarinya ba da izinin ta ba. To idan na karɓo ta sai in zo in riƙe ta sosai, ta tada min hankali kamar ba yar zumunta ba. Ai amana bata ce haka ba. Komai Lantana ta gani wurin Sadiya ta ce tana so, to Sadiya kwa za ta bar mata shi har abada. Duk kayan kwallar kayan lefen Sadiya Lantana ce ta ɗauki mafi yawan su, kai har ɗaki take zuwa ta buɗe loka ta ɗauki abin da take so, ko da Sadiyar bata nan idan za ta fita ta ce min idan Sadiya ta zo in ce ta ɗau kaya. Wallahi idan na faɗa Sadiya ko ɓacin rai bata taɓa nuna ba, sai dai ta ce Allah sarki Lantana, ai da ta bari na dawo mun gaisa. Amma yau sakayyar da Lantana za ta yi wa Sadiya kenan. Inna Sarai ta faɗa abin na mata ciwo a ranta. Allah ya kyauta, cewar baban Auwalu. Sarai, ina labarin ɗan nawa? Malam Audu ya faɗa yana dariya. Malam Audu abokin mijin Inna Sarai ne, wato Malam Buba, amma ba riga ɗaya suke ba. Maimakon Inna Sarai ta bashi amsa, kawai ya ga ta share hawaye. Allah sarki, ta kake tambaya, cewar baban Auwalu. Ba tare da Malam Audu ya bashi amsa ba ya ci gaba, ai Tasi'u Allah ya yi masa rasuwa watanni 3 da suka wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, wallahi ban sani ba, cewar Malam Audu yana jinjina al'amarin. Nan dai baban Auwalu ya shiga bashi labarin komai, har mutuwar Sadiya matar Tasi'u da kuma halin da Inna Sarai ke ciki a rigar marayu. Kai subhanallah, lallai Sarai kin ga tashin hankali wallahi.
Ita kuma yarinya Allah ya raya ta, ke kuma Allah ya baki ikon cin jarrabawa, don wannan gaba ɗaya jarrabawa ce. Amin, suka amsa ita da baban Auwalu. Tunda yanzu ga ku dama ina so in samu wanda zai min cinikin gonar wajen marigayi da ya bari, rabi ce amma kuma tana da girma sosai. Malam Audu, kai ka santa, to ina so a siyar da ita domin zan tashi daga rigar marayu in koma wani gun da ba za a tsangwame ni ba, ko dan saboda Maryamu in sayi wurin zama, in yi jarin sana'a, sannan in siya wa Maryamu madarar bature ta gwangwani. Allah sarki Sare, gaskiya kin yi tunani, kuma insha Allah komai zai zo da sauƙi. Gobe idan Allah ya kai mu zan samu mai siya, a je a ga gonar a taya, idan ta yi yayi miki sai a siyar da ita. Ba komai Malam Audu, duk yadda aka taya in dai kai yayi maka to ka sallama musu. Dama ni ba aiki na ba ne, ban san kuɗin gonar nan ba, don haka na wakilta ka. To insha Allah zan riƙe amana, za mu je da shaidu da komai a yi ciniki, kuma mai siyan gonar ma ba zai yi wahala saboda gonar wuri ne mai kyau, ƙasar wurin mai kyau ce. Malam Audu ya faɗa yana cire wata ƙaya da ta maƙale a jikin babbar rigar shi. Kuma malam, kana ganin za a samu mai siya a can rigar marayo ɗin, ko kuma da mai siyan za a je can rigar? Eh to kai ma baban Auwalu kayi magana, amma ni ina ganin a je da mai siyan, tunda 'yan rigar marayu sun nuna musu kyama, ina ganin ba za su yarda siya ba. Za dai mu gaya wa harɗin rigar cewa za a sayar da gonar marigayi Malam Buba Makama don kar ya ji kawai. Yanzu ɗauka na za ka yi a mashin mu je wurin wani mutumi, idan zai siya sai mu je. To shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Amin. Inna Sare da baban Auwalu suka amsa a tare. Sare, mu je gida ki ci abinci ki dan huta, in ya so idan mun je wurin mutumin nan wanda zan masa tallan gona mun dawo sai baban Auwalu ya kai ki gida a mashin. Ni kan a ƙoshe nake wallahi, wancan gidan da kuke hanguwa, ta nuna gidan da ta baro yanzu, can na ratsa domin na yi sallah. Matar gidan mai kirki ta gabatar min da abinci, na ci na ƙoshi ba tare da ta san ko ni wace ce ba. Gaskiya to ai can gidan ne gidan Malam Audu, cewar baban Auwalu yana yi wa Inna Sarai dariya. Ikon Allah, kaga hikimar Ubangiji ko? Gaskiya matan nan taka tana da kirki, kaga da rashin kirki ma ta yi min yanzu in muka koma da mai gidan sai ta ji kunya. Shi sa ake so mutum ya kyautata ma mu'amala da mutane. Inna Sarai ta faɗa tana yabawa da karamci irin na matan Malam Audu. Allah sarki, ai kan da haka take da kirki, ko da a ce abincin da za ta ci ne kawai a gidan to za ta haƙura ta baiwa baƙi, amma na yaba ƙoƙarinta. Inna Sarai ta ce tana jijjiga Maryamu. Mu ƙarasa gidan ki sauke ta ki bata madarar ta sha, kar ki bar min matata da yunwa. Malam Audu ya faɗa yana dariyar su ta dattijai. Gaskiya dai shi ma baban Auwalu ya faɗa yana dariya. To Maryamu, mai gidanki ya bada umarnin aje a baki abinci, duk da dai tsoho ne sai dai ki ci kuɗin shi ba auren shi zaki ba. Inna Sarai ta faɗa tana dariya, sai kuma ta bi su a baya domin komawa gidan na Malam Audu. Amma Sarai, ki bari ki kwana a nan, gobe idan Allah ya kai mu sai baban Auwalu ya kai ki gidan, tunda ba wani abu zaki a gidan ba, kin ga goben sai ya kai ki ko da hantsi ne. Eh to ban ki ta taka ba, amma kamata yayi in tafi gida saboda ni da nake da shirin tashi daga gidan in je in kintsa abu ko ya ka gani. Ke ma da gaskiyar ki to, amma shi cinikin ba lallai a gama a goben ba kamar yadda kika buƙata, sannan kuma dole sai an sami inda za a siya miki, kuma ba lallai ne tayin da za a yi wa gonar ya zama wanda za a sallama ba, dan idan aka ga ana so a siyar za a yi tayin wulaƙanci. Duk da na yadda da mutumin da zan tallatawa, amma sai an bi komai a sannu. Amma kuma kawai sai in zo in kwana haka ake, ai ba mako kwana ɗaya ba, da son samu ne ki zauna har a gama komai a sama miki inda za ki koma, dan insha Allahu ba zan koma rani ba har sai na ga komai ya kammala. Wato in na ce komai ina nufin har sai an samu an siya wa amaryata Maryama abin da za a ke bata, duk da kin ce na mata tsufa. Ya ƙara shi yana dariya. Gaskiya malam ne ma haka na ce, baban Auwalu ya faɗa shi ma cikin raha. Yo Malam Audu, kai in an baka tsayaleliyar mata kamar Maryamu sai ka karɓa. Inna Sare ma ta faɗa tana dariya. Me zai hana sai in ki karɓa, ai taimaka ta ma za a yi. A'a gaskiya ba zan baka Maryamu ba, ka zauna da kandanka, amma Maryamu ta mai rabo ce. Haka kika ce? Eh to shikenan, da ya fi dai malam, dan na ga inna ba baka jikan nan ta za ta yi ba. Baban Auwalu ya faɗa yana dariya dan wasan nasu ya bashi dariya. Yarinyar da ke goye mai kwanaki 50 ake wa zancen mijin aure, ko dan girma dan mutum ba wuya kamar yau ne, ya faɗa a zuciyar shi. Yanzu dai in kin yadda zaki zauna a nan ɗin har a gama komai. Ni fa Malam Audu baƙi ne ba, kawai dai ai da nauyi kuma ban ɗauko kayan sawa na sai na Maryamu kala biyu, shi ma dan na ɗauka lantana za ta karɓe ta ne. Babu maganar nauyi dan ni ne na ce ki zauna, kuma gidan nan dai gidana ne. Sannan in maganar kan da kike wallahi ba ta da wata matsala, dan ɗazuma da ta san ke matar Malam Buba ce ba za ta bar ki ki tafi ba har sai na dawo, dan haka ki bar maganar jin nauyi. To shikenan zan zauna, amma dai zuwa gobe zan koma, hakan ma dan kar ka ga ban kyauta maka ba. To hakan yayi, ni saboda Maryamu ma kin ga a nan akwai madarar ɗaki na bata, saɓanin can da babu wadda zai baki ko da ku a kuɗin ki bare kyauta. Malam Audu ya faɗa daidai lokacin da suka ƙaraso ƙofar gidan nashi. Assalamu alaikum suka faɗa su ukun a daidai mashigar gidan. Assalamu alaikum suka ƙara faɗa, amma shiru ba amsa.
Bismillah ku shigo, Malam Audu ya faɗa yana shiga cikin gida. Kande, Kande, Malam Audu yake kiranta. Kande ta yi gyaran murya daga cikin banɗaki. To to to, ashe makewayi kika shiga, Malam Audu ya faɗa yana shimfiɗa wata tabarma da ya ɗauko a jingine a jikin maina, ya shimfiɗa daga gefen wacce ya gani a shimfiɗe. Zauna Sare kafin Kandan ta fito mana, kai ma baban Auwalu bismillah. Suka zauna gaba ɗayan su. Can sai ga Kande ta fito daga banɗaki, hannunta riƙe da buta, ta sa ƙasa ta wanke hannunta, sannan ta nufo inda suke, fuska a sake take cewa lale marhabin, sannun ku da zuwa ba uwa ta, barka da dawowa. Tana dare. Ashe kin gane ta, cewar Malam Audu. Haba, yanzu fa ta fita na kasa shaida ta. Yo ai ko nan da shekara ta dawo zan shaida ta, idanuna garau suke, ta faɗa cikin zolaya. Hakan dai ba zai hana na auro amarya ba a kwanan nan, Allah kawo ta, ta faɗa tana samun wuri ta zauna kusa da Inna Sare. Bari dai in ba ku ruwa. Ta tashi ta nufi ɗaki ta ɗauko ruwa ta kawo musu. A nan Malam Audu ya shiga bata labarin wace ce Inna Sare, kuma halin da suke ciki a rigar ita da Maryamu, da kuma zaman da za ta yi a gidan zuwa gobe, da kuma abin da za a yi gobe na batun sai da gona. Allah sarki kan da har da kukanta ta sausaya Maryamu matuƙa da Inna Sare na halin da suka tsinci kansu. A nan ta mata gaisuwar rashin Malam Buba da marigayi Tasi'u da kuma gaisuwar surukarta Sadiya, wato mahaifiyar Maryamu. A nan ta ɗora da cewa wallahi da na san ke ce da ba zan bar ki ki tafi ba har sai malam ya dawo, dan yana cewa za mu rigar ya gano ku kuma in miki gaisuwa. Malam ɗan lokacin da ya rasu mun tafi rani, shi ma malam a can wani ɗan nan wajen nan na ya faɗa masa, shi ne ya taho ya gaisuwa, gashi mun shafe shekaru ba ma nan. Wallahi ba mu da labarin mutuwar Tasi'u ma da ta Sadiya, duk da ba mu taɓa haɗuwa ba, amma ina jin labarin yake a wurin malam. Kande ta faɗa tana share hawaye. La ba komai wallahi, ai rashin sani ya fi dare duhu. Ni na gode ma da karamcin da kuka mani a lokacin da kowa yake kyamar mu, ni da marainiyar Allah. Inna Sare ta faɗa idanunta suna kawo ƙwalla. Sai dai in ce Allah ya biya ku ta mafificin alkhairi da kuka mani, Allah ba ku ladan zumunci, amin. Da sanyin safiya baban Auwalu ya zo gidan Malam Audu, suka tafi rigar Marayo domin haɗuwa da mutumin nan mai siyan gona. Bayan sun je jiya da yamma sun mishi bayani, ya kuma nuna yana so ya siya. Sai ya ce gobe za su je ya gani, sai dillalai su yi wa gonar kuɗi, idan ya ga zai siya a yadda dillalan suka yanke to zai ba da kuɗi hannu, idan kuma bai mishi ba to sai su samu wanda zai siya. To shine yau za su je can rigar Marayo inda mai siyan gonar ma zai je domin a ƙarƙare ciniki. Bayan shekara 8, ƙauyen Mai Alkama ƙauye ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar da ke jihar Jigawa, sannan akwai ƙananan ƙauyuka da suke maƙotaka da ƙauyen Mai Alkama wanda ba su kai shi girma ba, ciki kuwa har da ƙauyen Raƙumi. Sannan akwai rigage da suka haɗa da rigar Marayo, rigar Harɗo, Sani da dai sauransu. Shi wannan ƙauyen na Mai Alkama a nan ne Malam Audu ya siya wa Inna Sarai gidan da za su zauna ita da Maryamu cikin kuɗin gonar da aka saida mata, sannan ya siyo manyan gwangwanayen madara na yara domin ake shayar da Maryamu, sannan ta ɗauki jari da za ta ke sana'a da shi, sauran kuma ta baiwa Malam Audu ya siya wa Maryamu ko ƙaramar gona ce ajiye har lokacin da za ta girma, saboda gadon ta ne na wajen mahaifinta. Dan abin da Sadiya ta bari na kayan ɗaki da kayan sawa duka Lantana ta zo da amalanke shanu ta da fitina wai kayan ‘yar uwarta ne. Ita kwa Inna Sarai ta barta ta kwashe, ta faɗa mata kayan marainiya ne, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce Inna Sarai ke son danne kayan, haka ta tattara duka ta tafi da shi. Allah shirye ki Lantana. Ƙauyen Mai Alkama ƙauye ne da yake da ɗan girma, kuma a garin akwai kasuwa da take ci duk ranar Asabar. A cikin garin Mai Alkama akwai makarantar boko tun daga firamare zuwa JS3 dai ne, sannan suna da makarantar allo inda wannan makarantar allon ita ce a matsayin Islamiyya. Dan yara maza da mata a nan suke ɗaukar karatu, suna hura wuta a makarantar idan da sanyi ne, domin ba wai ajujuwa ba ne, kawai fili ne aka ware sai su shimfiɗa tabarmi kowa ya zauna, ɓangaren maza daban na mata daban. Yau ma kamar kullum bayan an taso su ita da ƙawarta Halima wacce ake kira da Hali suna tafiya suna nuna karatun da aka ɗora musu yau. Gaskiya Maryamu sai dai idan na zo gidanku ki tuna min, domin ni wallahi ban iya ba. Da a ce aya 2 ake ɗorawa da sai in ke ƙoƙarin biyawa ina da hadda, amma dan muguntan malamin nan sai ya ɗora aya 4, kuma idan baka bashi hadda ba ya dake ka. Ke ko da tuni ya wuce 3 sai ya maka bulala. Gaskiya ni na gaji. Hali ta ƙarasa maganar kamar za ta yi dan ta san kashinta ya bushe matuƙar Asabar ta zo bata iya karatun hadda ba. Na ce zan koya miki gobe idan mun dawo daga makarantar boko sai ki zo gidanmu mu yi karatun tare. Ni ma ran Juma'a sai in je.
Je gidan mu nanata. Maryamu ta faɗa tana dafa kafaɗarta, ita ma Hali ta dafa kafaɗar tata suke tafiya. Yara ne 'yan kimanin shekaru 8, kusan kansu ɗaya, fara ce da kuma baka. Maryamu kenan da ƙawarta Halima maƙota ne dan katangar su ajin su ɗaya a makarantar boko, wato primary 2. Yanzu kuma shirin yin jarrabawar ƙarshen zango na uku domin shiga aji na uku. Kun san makarantar ƙauye, yara ƙanana sai kaga sun gama primary school. Ke ma Hali idan kika dage iya karatun nan zaki. Haka kike gani dan kin ga kin iya karatun hadda, kina da ƙoƙarin ki, shi yasa ni kwa banni. Ha ha ha, kina da abin dariya, ni ma ba ƙoƙari gare ni ba, dagewa nake. Ke ma idan kina dagewa zaki na ba da hadda ke ma kamar ni. Maryamu ta faɗa tana mai nuna kanta. Na shige su wallahi, ga Bishirana da Habashiya. Dalla can banza, me na cewa kin shige su? Ni ba yarinyar da nake tsoro wallahi, ko dan ba za a yi sai dai a yi, dama sun saba mahaukata. Hali ta ƙarasa tare da jan wani tsaki. Ni fa bana son muke faɗan nan, kuma kin san ba tsoro nake ji ba, kawai dai bana son ake kai wa inna ƙarata ana cewa mun yi faɗa, kin ga ta hana ki kula su Bishira mu yi faɗa. To tunda su suke jan mu da faɗa ai ba ma ƙyale su ba. Maganar tata ta katse daidai ƙarasowar su Habashiya da Bishira, dan ganin sun zo sun sha gaban su, ma'ana sun tare hanyar da za su bi su wuce. Wata ƴar kazar uban ce a cikin ku ta ce wa Malam Aramma na tafi shagon Emeka. Bishira ta faɗa tana kama ƙugunta da hannu biyu. Wallahi ke ma Bishira ke ke tambaye su, akwai wadda zai mana wannan gulmar ne in ba waɗannan ba? Cewar Hali tana nunnuna su da yatsa. Ke Habashi, matsa mu wuce. Dan shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Halima ta faɗa tana mai cin ɗamara da ɗan kwalinta da ta ɗaura akan hijabinta. Da Allah Hali ki ƙyale su, kar mu yi faɗa da su tunda mun san ba mu muka faɗa malam ɗin ba, shikenan. Maryamu ta faɗa cikin sanyin murya da sanyin halinta dan ba ta son tashin hankali, domin yanzu daga sun yi faɗan su Bishira za su je gidajen su faɗa wa iyayensu, su kuma iyayensu su je su sami innata, wato inna Sare, su ci mata mutunci. Ke dalla rufe wa mutane baki mai kama da aljanu, ni ko kallon ki bana sanyi saboda kar in ke yin mafarki, wannan fari kamar yar talabijin ɗin nan da muke gani masu gashi har gadon baya. Habashi ta faɗa tana ƙoƙarin cin kwalar Halima. Ai kuwa aka fara dambe nan, faɗa ya kaure ake ta tumurmusuwa. Habashiya sau biyu tana shan kaɗa, ita kuma Bishira ta kama Maryamu tana dukanta, amma Maryamu ko sau ɗaya bata kai hannu ba. Halima ta kai Habashiya, ai Habashi ta miƙewa sai ta ari na kare ta ga uwar bari. Bayan Habashiya ta gudu sai Halima ta koma kan Bishira, aka fara gabzawa kamar 'yan dambe. Allah sarki Maryamu, sai raba su take amma ba su rabu ba har sai da Allah ya kawo wani saurayi ya zo wucewa ya shiga raba su. Halima ta ƙyale Bishira, Bishira ta ƙi haƙura. Ke ba na raba ku ba, ya faɗa yana wani cin magani. An ƙi a rabu ɗin, kai ubana ne, ta faɗa tana riƙe kanta. Ke karki min rashin kunya yanzun nan in bal da ke. Dan take rashin kunya na dame ki na shanye, kar ka fasa ɓalla ni. Nan ta ɗuro wani zagi mai maiƙo, ni ma rufe kunne na na yi saboda tsoro. Ai bai yi wata wata ba ya kwashe ta da wani mari wanda ya sa ta ga gilmawar wani haske kamar wuta. Ai kwa ta yi kukan kura, ta ɗane jikinsa ta maƙale wuyansa tana yago shi har da cizo. Da ya ga tana karkashe masa jiki kamar wanda mage ko kare ya yayyaga, dan ina ga tafi wata ba yankan farce, sai ya ɓamɓare ta ya warɓar da ita, ya haɗa hannayenta wuri ɗaya ya riƙe. Ku yi tafiyar ku Maryamu, wannan mai gadon masifar ba za ta bar ku ba. Suka juya suka yi tafiyar su, shi ma ya hankaɗe ta ya juya ya tafi. Bishira da ta ga haka sai ta dage ƙarfinta. Banza ɗan iska, sai na maka sharri. Ya dawo da baya. Ƙarya kike ƙaramar 'yar iska, dan kina zuwa shagon wancan inyamurin yana lallatsa ki kin ɗauka kowa ma haka yake, banza ƙwaila kawai, ya faɗa yana mai ci gaba da tafiyarsa. Lokacin da su Maryamu suka zo ƙofar gidansu sai suka yi wa juna sai da safe, don ko a hanya kasa yi wa juna magana suka yi, kawai tafiya suke. Ita Maryamu tana tunanin abin da zai je ya zo, ita kuma Halima tana ta maida numfashin damban da suka yi. Haka kowacce ta shiga gidansu. Assalamu alaikum ‘yan makaranta, an dawo, Inna Sare ta faɗa tana tashi zaune daga kishingiɗan da take. Ta kai hannu ta rage sautin rediyon da take ji. Eh, mun dawo, Inna ta faɗa tana zama akan kujerar ‘yar tsuguno da take kusa da tabarmar da Inna take kai a gaban kaskon da ta kawo garwashi ɗakin saboda sanyin da ake. Kun daɗe yau don har an fara taskar labarai a gidan rediyon Kano. Eh eh, amma ta faɗa cikin in'ina da kuma rashin sanin abin cewa. Ko dai wani abin ne ya faru Maryamu matar Malam Audu, ta faɗa cikin zolaya, amma cikin zuciyarta falfar gaba don ta lura da canjawar Maryamu, don duk lokacin da ta zolaye ta takan ce, haba me zan yi da shi, Allah kiyaye in auri tsoho. Maimakon ta faɗi hakan sai ta ce daman su Bishira ne. Kafin ta kai ga faɗar magana suka tsinkayi muryar Jummai mai dambu, wato babar Bishira, tana kwala kiran Inna Sare. Sare, Sare. A can rigar Harɗo Wa yau tun da Asalatu Lantana ta tashi ta ɗauko daren da take zuba ƙuli-ƙuli ta sa a gaba tana kallo, a lokaci guda kuma hawaye yana zuba a idanunta. Ta juyo ta janyo jarkan man gyaɗa ta jijjiga ta ji ya kusan kwalba 20. Yau kusan sati 5 kenan, amma daga ƙulin har man gyaɗa babu wanda ya zo ya siya, wanda idan dada ne ko sati baya yi yake ƙarewa, saboda ga baki ɗaya fulanin rigagen da rigagen da ke makotaka da su dama ƙauyuka nan suke zuwa siyan mai da ƙarago, wasu sara suke ma a wurinta, amma yanzu babu wanda zai zo ko da siyan ƙulin ₦10 ne. Abin na damunta, yau ko baccin kirki kasa yi ta yi, saboda tun jiya ta je wurin wani malami ya bata laƙanin samun kasuwa, ya ce tana zuwa ƙulin da man za su ƙare, amma kuma gashi har wuni guda gashi ana neman wayewar gari ba wanda ya zo ya siya. Dan kuɗin hannunta da ya rage ta raba biyu ta kai wa malamin, sauran ta auno gyaɗa, wai nufinta idan man da ƙulin sun ƙare ta yi wani, saboda ita ce da ta dawo har da riwa innar Awalu gorin rashin sana'a. Sannan ta ce mata ko mutum ya so koya koya ko yaƙi sai an zo siyan kayana, saboda malamin ya faɗa mata cewa asiri aka yi aka koran mata kasuwa. Me isa wai jama'a ba su fahimci ikon Allah ba? Innar Awalu ta faɗa cikin waƙa. Ke dai kika dogara da arzikin miji, ko gashi yanzu karayar arziki ya same shi sai a sannai. Haba ke kwalantana, ni da kika zo kika same ni a gidan mijina ko na taɓa faɗa miki daman dan abin hannunsa nake zaune da shi? Allah ne ya san karatun kurma, Lantana ta faɗa tana shiga ɗakinta. Daidai nan ta dawo daga tunanin da take, ta sanya hannu ta janyo tukunyar da ta zuba gyaɗar da ta auno ta haska da fitila. Wayyo, na shige su, ni ma karayar kasuwar ta same ni kamar yadda karayar arziki ya samu baban Auwalu. Ta rushe da wani uban kuka. Baban Auwalu da ya fito daga ɗakinsa zai shiga ban ɗaki riƙe da buta a hannu, ya jiyo kukan Lantana sai ya ajiye butar da sauri, don shi tunaninsa ko dai kunama ko maciji ne suka cije ta. Lafiya Lantana? Ya faɗa hankalinsa tashi yana mai bankaɗe labulen ɗakin ya shiga cikin ɗakin da sauri ya haska ta da torchlight, sai ganin Lantana ya yi da daren ƙarago a gabanta. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya zo ya tokare masa maƙoshi. Yan saboda Allah Lantana, akan ƙuli-ƙuli kike diskar kuka da asubar fari? Ni wallahi na ɗauka wani abin ne ma ya same ki, ya faɗa yana jan tsaki. Ya kake so in yi baban Auwalu, da kayan ƙulin nan mutane ba sa zuwa siye, sannan kai yanzu ba wani kuɗi kake bani ba, kuma na san ba wanda zai min wannan maƙarƙashiya sai matarka, saboda ba ta son ci gaba na. Ta ƙara shi cikin hakan da kuka. Ikon Allah, wai me yasa baki da hankali ne Lantana? Ke kwata kwata baki da tawakkali, baki san komai ba sai Allah ya kaddara wa mutum ba yake samun sa ba. Me na cewa inna Auwalu ce ta miki asiri? Ke kanki kin san da inna Auwalu tana bin malamai da bokaye da bata barki kin shigo gidan nan ba a matsayin matata. Ba wani kai daman ka saba bin bayanta, kullum ni ce mara gaskiya, ba wani bin bayanta da nake, bayan gaskiya nake bi. Ka dai faɗa ne amma ba haka ba ne, ta faɗa tana tura daren kulin kulinta a ƙasan gadon ƙarfe. Ai tunda kika ci kayan marainiya ba abin da ba za ki gani ba, dan baki fara ganin komai ba. Allah sauwaƙe, bakin ka yi sari bayan katanga sai dai in ga alheri wallahi. Kuma da kake magana kayan marainiya, kayan wa na ci? Naga kayan yar uwata ne na ci. Wai ni ina dalili da ka dame ni da magana shekara da shekaru? Mutanen da ba a san inda suke ba ko sun mutu ma waye sani? To kai kuma da ka tsiyace fa, duk kiwon da ke gidan nan kama daga tumaki, awakai, shanu da kaji, zabbi, amma yanzu duk babu sai wannan shegen tsohon mashin ɗin kamar an bar maka gado. Daman Allah ne ya bani kuma shi zai ƙara bani idan ya so, in kuma bai so ba ya hana ni, duk cikin ikonsa ne. Ki sadaka da ƙuliƙulin nan mana. Ba zan yi ba, kai ma ai na gane baƙin ciki kake kanki ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce wanka na nake, ya ce yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin har ya je ya yi alwala. Lantana tana sababi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwar Maryamu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood